Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 22. Wanda marubuciya Miss Aunty Globanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Minal kuwa bayan ta koma ɗakin ta wanka ta sake yi ta canja rigarta, sannan ta sa hular baccinta ta nufi ɗakin Yazid domin yi mishi tausa kamar yadda ya umarta. Ko da ta zo ƙofar ɗakin shi, buɗe ƙofar ta yi a hankali domin so take ta bashi tsoro kamar dai yadda yara ke yi. Abin da kunnen ta ya jiyo mata shi yasa ta tsaya cak. Tabbas ba ƙarya ba ne, Yazid ne ke waya. Yana magana kamar haka. Aikinka ya yi kyau, ina alfahari da kai. Wani aiki ne ya kyau? Wai ta yaya kuka yi ne? Suka yi me? Kar dai abin da nake tunani ne. Maganar da ta ji kenan ya ce, kai no Yazid ba zai ƙoƙarin kashe ni ba. Wata zuciya ce ta ce mata kin manta ya tsane ki, to amma in so yake kashe ni me yasa ya cece ni, kuma ai shi ma ya sha. Shekewa ya da dariya ya ce kaɗan ma ta gani tabbas. Ganin ba za ta samu amsoshinta ba ya sa ta zo gabansa ta ce, ya Yazid, dama so kake ka kashe ni? A zabure Yazid ya ɗago yana kallonta ido cikin ido. A can kuwa Zakiya zaune take gefen wata farar budurwa fat, sai sharar kwalla take, ba laifi ta fi Zakiya kyau. Amma da kaga farinta ka san ba na Allah da Annabi ba ne. Cewa take "I'm sorry sister" shine abin da take ta maimaitawa tana shafa bayan yarinyar wacce ba za ta wuce shekara 21 ba. Budurwa ce ta kuma share kwalla ta ce, wai yanzu haka Lukman ɗina yana tare da wata ko? Girgiza kai Zakiya ta yi ta ce baya tare da ita tunda kin ce baya son ta. Ni ma Yazid ɗina ya yi auren amma ko kallon arziki baya mata. Ranar nan na taho har jibganta mai, ki daina kuka kin ji Sister Ayush. Wasu hawaye ne suka kuma zubowa daga idanun Ayush, sannan ta girgiza kai ta ce Sista Zakiya, kar ki bani wani ƙwarin gwiwa na daban dan Allah, kin san namiji abin tsoro ne. Ta iya yiwuwa yanzu haka yana tare da amaryarsa ya manta da ni. Shafa kanta Zakiya ta yi cikin murya mai laushi da nuna cewa ta damu da yanayin da cousin ɗinta ta shiga ta ce little sister, kar ki damu kin ji, na sani kina da ƙoƙari kuma kina da basira. Ko sanda family ɗinki suka ko goyon bayan da family ɗinki suke hakan ba zai sa ki karaya ba. Ɗaga kai Ayush ta yi ta ce Zakiya, to ki bani shawara akan yadda zan gaskata Lukman. Ayush kuma ta gyaɗa kai tare da cewa eh, kamin wani hawayen ya silalo Zakiya ta ce ya yi kyau. Tunda da kin yarda da shi kin tabbata cewa yana son ki, ba ki da wani abin damuwa. Murmushin dole ta yi Zakiya ta ce ko ba ke ba yanzu kin ga kin fi kyau, mu je ki ci abinci. Girgiza kai ta yi tana bana jin yunwa, hararar ta Zakiya ta yi ta ce za ki tashi ko yaya? Miƙewa ta yi tana cewa sista, wannan kallon ai sai ki cinye ni. Dariya suka fashe da shi kamun suka wuce dining area domin cin abinci. Yazid ne ya kalle ta ya ce Minal, me kike nufi, me zai sa in kashe ki? Harara Minal ta aika mishi kamin ta ce abubuwa da yawa. Wato dama duk wannan abubuwan da kake min kana yi ne saboda in na mutu kar a zarge ka. Minal ta faɗa kan tana mai ɗaga murya. Tsawa Yazid ya daka mata ya ce ban san hauka fa, ko tangin ka ina ɗaga miki ƙafa shine za ki kawo min raini. Ba ki da hankali, inda ina son na kashe ki ai da tuntuni na kashe ki. Hararar shi ta da rinanin idanunta, muryarta na rawa alamun za ta iya fashewa da kuka.
A kowane lokaci ta ce, wallahi ban taɓa nadamar aurenka ba irin na yau, na yi kuskure da na yarda da kai, ashe dama kai mai kisan kai ne, ashe ka san abin da ka tanada shine har da ce mun wai za mu zama abokai, dama za ka iya min haka? Zuciyata ta raurawa, har yanzu na kasa yadda cewa kana son ka kashe ni. Ya Yazid, ka tashe ni ka ce min mafarki nake, ba da gaske ba ne ba. Tsintsiyar hannunta Yazid ya kama ya ja tare zuwa bakin ƙofar ɗakinsa. Sannan ya wancalar da ita ya ce, an yi ƙoƙarin kashe ki, ki abin da za ki yi, sannan ya rufe ƙofar shi. Wani irin zafi zuciyarsa ke masa, wai yau shi Yazid Abdulmajid Umar aka ce yana kisan kai. Da alamu sakarwa yarinyar nan fuska da yake yi ya janyo masa matsala. Zai yi ƙoƙarin ya nisance ta ko ta yaya ne domin ta fahimci kuskurenta, sannan ta ba da haƙuri kamin ya yafe mata. Wata zuciyar ta ce, tunda kuke da Zakiya ta taɓa baka haƙuri ne in ba tana da wani abu ba? Sai a lokacin ya tuna da Zakiya ya ce, ko ina ta shiga oho, ba waya, zan kira ta gobe. Da sake-saken nan ya fara bacci tare da ayyana irin azabar da zai gana wa Jenifa har sai ta faɗa masa wanda ya sa ta wannan aika-aika. Minal kuwa yana rufe ƙofarsa ta fashe da kuka, sai da ta sha kukanta ya ishe ta, sannan ta miƙe. Ta ja kafafunta jiki a sanyaye ta je ɗakinta, ita kam ta shiga uku da rayuwar nan. Da ba don kar ta yi wa Allah butulci ba da ta ce ina ma ta mutu, don wallahi sanda wannan abin ya faru ne ta fahimci ta faɗa tekun son Yazid. Duk da ko ba ta taɓa yin soyayya ba, amma dai ta sha jin abubuwa a kan shi, ga shi ga ita, ga kuma littattafan Hausa da take ta karantawa da sauransu. Wannan sai Zaliha wani ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi tunawa da Zaliha, ko yanzu a wani hali take oho. Ta fahimci ciwon da Zaliha ke ji. Yanzu da a ce Yazid ne ya za ta yi? Duk da ko ya yi ƙoƙarin kashe ta, wallahi ita tana son shi haka nan. To ko dai ta yi kuskure ne, ko dai ba shi yake son ya kashe ta ba, ko dai wani zancensa ne daban yake yi. Kai ya cancanta ta ba shi haƙuri sannan ta nemi ƙarin bayani, tunda ko a musulunci babu kyau zato. Kallon sama ta yi ta ce, astaghfirullah, Allah na tuba, ni kam na ga ta kaina wai kishiya ta rana ɗaya, karfa mutu yau mijina na fushi da ni. Kai ashe ban taɓa kiransa da mijina ba ma, ta faɗa kan tana washe haƙora kamar ba ita ta gama drama yanzu ba. Kai gaskiya ba ni iya bacci in ban ba shi haƙuri ba, ta faɗa a maganar zuci. Sakowa ta daga gadonta tare da cewa, gadona kar ka yi kewa ta yanzu da kaji, kamar gadon yana jinta. Sautin tafiyar ta kaɗai ke tashi saboda yadda gidan ya shiru. Ko da ta iso ƙofar ɗakin sa knocking ta a hankali ta ji shiru, ta sake yin knocking still ta ji shiru. Murɗa hannun ƙofar take shirin yi sai a lokacin ta lura cewa ashe ƙofar ba ta da hannu, sai wurin saka pin a ciki akwai handle. Lambobin ta fara daddannawa amma ko da ta yi sau uku duka ba daidai ba. Sai ƙofar ya ce ba za ta iya ba. Sa wani ba sai after sakan 15. Ita ko da ba ganewa ta ba ta ci gaba da daddana ƙofar. Yazid kwance a ɗakin sa har bacci ya fara ɗaukar sa ya jiyo tako na ƙara matsowa kusa da ɗakin shi. Kuma idan ba kuskure ba takun Minal ne, ta yaya ta shiga site ɗin shi? Ashe ya manta bai rufe ƙofa ba. Ƙofar ɗakinsa a rufe ba a iya buɗewa ba sai an saka pin ya ce. Dawowa ya yi daga tunanin da ya shiga jin Minal ta fara knocking kamin kuma aka fara daddanna pin. Yana jin mashin ɗin yana ta ƙara har sau uku alamun pin ɗin ba daidai ba, amma ya ji Minal ta ci gaba da daddannawa. Tasowa ya zo bakin ƙofar yadda zai yi magana ta ji shi ba sai ya ɗaga murya ba saboda girman ɗakin. Ya ce, ke dalla ki bar nan wajen, kar ki ɓata mutane ƙofa. Aiko Minal tana jin yayi magana ta ce, ya Yazid, dan Allah ka buɗe.
Bai ce komai bai koma ya kwanciyarsa. Minal kuwa jin shiru bai ƙara magana ba ya sa ta jingina a ƙofar kamin ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, na san na yi kuskure da na zarge ka." Da faɗin hakan tana shirin zub da ƙwalla. Mamaki ne ya cika Yazid, wai haƙuri ta bashi kuma ma da wuri haka. Ai inda Zakiya ce wallahi sai dai ya mutu. Bai ce komai ba ya kwanciyarsa. Can ya ji kamar shashekan kuka, wani zafi ya ji a zuciyarsa tana mishi. Amma ya daure wajen cewa, "In kin gama kukan ki bar min side ɗina, sannan kar ki sake ki ƙara zuwa inda nake." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Don Allah kar ka yi min haka. Ya Yazid, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Jin shiru ya ƙi kula ta ya sa ta koma ɗakin ta zuciyarta cike da damuwa. Yanzu ita ta yaya za ta ba shi haƙuri bayan ya ce baya son ya ƙara ganinta? Wani kukan ta kuma ɓingirewa da shi har bacci ɓarawo ya sace ta. Da safe jiki babu ƙwari Minal ta fito ta fara aikinta, ko da ta kammala ta yi wanka. Sannan lokacin zuwa lokaci takan sako ta duba dining table ko Yazid ya sako domin ta share ɗakin shi tunda ya ce baya son ya ƙara ganinta. Komawa ta yi ɗakinta ta zauna jim kaɗan kamin ta janyo wayarta, sai a lokacin ta tuna ba ta da lambar Zaliha. Kawai sai ta je gaban madubi ta shafa fauda da lipstick saboda rage lokaci, kuma ta yi kyau ba laifi. Fitowa ta yi daga ɗakin, a ranta tana cewa, "Na san ya fita ma tun da safe, kuma ko na haɗu da shi ma nuna masa zan yi ina fushi da shi, muga yadda zai yi." Murmushi ta yi kamar wata shashasha ko yadda yara ke yi idan sun ƙulla wani abin. Laundry room ta shiga ta ɗauko kayansa set biyu da ta goge ɗazu, ta nufi fat ɗinsa. Ko da ta shiga ba kowa, kuma falon nasa ma da duhu alamun babu kowa. Ta ce, "Ashe duk jiran nan da na yi na banza ne, baya nan ma." Ta ɓangaren Yazid kuwa kamar jira yake ta koma ɗaki, sai gashi ya sauko. Kicin ya nufa ya ɗauko Hollandia yogurt plain flavor saboda na firij ɗin falo sai ya ƙare, sannan ya ɗauki kofi ya fita. Ɗakin sai ya koma ya sha yogurt ɗinsa don baya mood ɗin cin abinci. Kwantawa ya yi abinsa da ciki yana mai kashe wutan ɗakin. Sannan ya rufe idanunsa yana murmushi. Da ƙarfin gwiwarta ta tura ƙofar ɗakin don ba a rufe kirif take ji. Sai ta ɗauka ko ya bar mata ne don ta yi shara kamar yadda ya saba. Don haka ba ta kawo komai a cikin ranta ba ta shigewarta. Hijabin da ke jikinta ta cire ta cilli da shi a kan gado sai a kan fuskar Yazid, wanda dama tun ɗazu ya ji takunta kuma ya san ta shigo ɗakin, amma ita bata san da zaman shi ba. Bai ce ufan ba balle ya motsa, ya yi lub cikin bargonsa sai kansa da ke waje wanda yanzu yake lulluɓe da hijabin Minal. Tunani yake a ransa, yarinyar nan ba dai sa hijabi ba kam. Allah ya sa da kyakkyawar niyya take sawa. Ajiye kayan ta yi a kan stool kamin ta dafa goshinta da hannunta ta ce, "Ni yanzu ya zan yi, kullum yana nan yana buɗe min wannan iskar ƙofar tashi. Yau kuma baya nan." Kicin kicin ta da ido ta ce, "Idan na kamo ya Yazid ɗin nan sai na naushi bakinsa saboda takurar shi." Sai kuma ta kyalkyale da dariya ta ce, "Wai wa ya gani na danna ya Yazid ina jibgar shi." Wutan ɗakin ta kunna kamin ta ɗauko kayan aikinta, ganin bargon nashi a wurgaje ya sa ta ce, "Kai, ashe ya Yazid ɗin ma ƙazami ne." Faɗin jimlar ta yi daidai da janye bargon, aiko a take ta kwala ihu. Za ta arta a guje, saurin wantsalota ta faɗo jikin shi. Ƙoƙarin tashi take tana tutture shi, amma ya riƙe ta gam hannun shi ta fara muntsini. Tana cewa, "Ya Yazid, ni ka sake ni, ni fa ba 'yar iska ba ce." Bai kula ta ba illa ba tashi da ya zaune, sannan ya ajiye ta a kan gadon. Ya koma ya zauna. Ya ce, "Gyara gadon ki zo in faɗa miki wani abu." Ɗan haɗe fuska ta yi ta ce, "Me za ka faɗa min?" Ya ce, "Sirri ne, a kunne ma zan faɗa miki." Ta ce, "To."
Zakiya zaune a falon gidansu amarya tana oilin ma Ayush ɗin gashinta wanda ba yabo ba fallasa. Wayarta ne fara ringing, ta ɗauka. Kamin ta magana aka ce, "Madam, boutique ɗinki fa ya kama da wuta, mun kira fire service sun kashe. Amma kuma fa kayanmu da sun ƙone." Zakiya da bata san sanda ta miƙe ba ta ce, "Me? Ta yaya? Mahaukatan ina ne ku?" Wani kiran ta ji ya shigo, haka ya sa ta duba, ganin sakataranta ne ya sa ta datse da gaggawa tana mai cewa, "Hello Maryam, wani irin shashanci ne nake ji wai boutique ya kama?" Bata ƙarasa ba Maryam ta saurin cewa, "Ba shashanci ba ne, mun yi gobara. Yanzu haka ina asibiti saboda gefen hannuna gaba ɗaya ya ƙone. Abubuwan da ba a cewa komai, abin ya ƙazanta." Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisala.